الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan haka yana gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wanda sharhi ne na Mukhtasar na harshakin malami an Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ji kansa da rahama. To batu muke akan abin da ya shafi mustahabban sallah, wanda kuma bayan malam ya dire mana a ƙarƙashin matanin, da haka ya biyo da fayyacewa da yin ƙarin bayani dangane da za a fahimci wato wannan karatu da ya gabata. Wancan makon mun samu mun ɗan kai ga tsakiyar bayanan, to amma kuma ba mu ƙarasa ba, lokaci mana halinsa. To cikin yardar Allah yau za mu ƙarasa, sannan darasinmu na yau darasi ne na 58 cikin yardar Allah. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi akan wata tsawil qira'ati fi subhi, da tsawaita karatu a cikin sallar asuba. Ma'ana mutumin da ya zo zai sallar asuba, an so ko liman da haka ya tsawaita wannan karatu. Wato mala ya ce yana nufin wa min al-fada'il idadatul qira'a fi ba'd salawat al-khams, wato tsawaita karatu a cikin sashen sallolin nan guda biyar, wa taqsiruha fi ba'dha, a sashen ta kuma lallai akwai waɗanda za a takaita, wa tawassutaha fil ba'd, a sashen ne kuma akwai waɗanda za su zo tsaka-tsakiya, kama da karhu musannaf rahimahullah, shi kamar yadda shi mai wallafa ya ambata a baya. To sai mala ya ce fa amma salatu subh, amma ya ce kaga sallar asuba, fa innahu yustahabbu ta'wil al-qira'ati fiha, lalle mustahabbi ne, abun soyuwa ne a tsawaita karatu a ciki, saboda wasu dalilai da mala ya bayar guda biyu. Dalili na farko, li'anna aksaran nas hina idhin na'imun, saboda da yawan mutane a wannan lokacin suna can a kwance bacci suke yi. To kun ga mutum ya jiyo zai farka, to dangane nan zai taso ya alwala, to kada ya zamana cewar ayi sallar bai samu ba. To don haka ake son wato a ja ta ta yi tsawo. Na biyu kuma, wahiya qallatur raka'at, ita wannan sallah ta asuba tana da raka'o'i ne ƙwaya biyu, kun ga ba su da yawa. Idan ba tsawaita din ba, dandanan za a yi, kun ga sai a yi a gama. To wannan dalilin mala ya ce shine yasa ake son a tsawaita ita wannan sallah din, Allahu alam. To ya ce malamai sun yi saɓani dangane da irin surorin da ya kamata cewar a karanta, tare da cewa akwai surori waɗanda suke mufassalai, waɗanda idan aka jero su za ku gansu irin gasu nan a taƙaice, aya da aya ko daki da daki. To shine wasu malaman suka ce abin da ya kama min suratu Qaf, daga suratu Qaf ɗin nan, Qaf al-Qur'an al-Majid, wa huwa sahih. Mala ya ce wannan shine daidai. Wakila a wata fada aka ce suratul Rahman, ai suratul Rahman da ai. Wakila kuma a wata fadar aka ce suratu Shura, wannan ita ce, wallahu ta'ala alam. To sannan wa zuhru taliha, sai azhar wadda take biyo ma ita sallah ta asuba. To ita ma ya ce salatu subhi fi tuli, wannan sallah ta abin da ya shafi sallar asuba a cikin tsayi, ya ce Maliku shi ma haka ya tafi da sauran wasu daga cikin malamai. To sannan ita ma wannan, ita ma sallah ta abin nan ta azhur wadda take bin ta asuba fi tulil qira'a, a cikin tsawaitar karatu. To shi ma sai ya kawo dalilai guda biyu, li'anna waqtuha, domin lokacinta waqtur raha, lokaci ne na samun hutawa, waqtul qailula, da kuma lokacin da za a je a dan ba wa jiki hutun a rintsa. Kailula baccin rana, Baccin da ake na bayan azahar. Ba mutane dama saboda haka su je su rinka su kwanta. Don haka sai ya dace da tsawaita alqira'atu fiha, wato yin karatu a ciki. Amma sai mala ya ce wa inna ma kana ta kasance qira'atuha karatunta duna qira'atu subhi li kasrat raka'atiha, saboda yawan raka'o'in da take ciki, to ba za ta kai kamar ta sallar asuba ba. Kun ga ma'ana tsayin kenan ba zai kai kamar wancan ba, amma dai ta kama hanya, za ta fi kamar za ta cafko ta asuba, to sai ya zama na kuma bata kai ga wannan ba. To na gaba, wa taqsiruha fil asr wal maghrib, shine nan ma ya ce mustahabbi ne a takaita wannan karatu a cikin sallar la'asar da kuma sallah ta magriba. Mala ya ce wannan ma annahu yustahabbu taqsirul qira'ati fil asr wal maghrib, lalle mustahabbi ne, abun soyuwa ya zama da cewar an takaita karatun a cikin sallar la'asar da kuma sallar magriba. Waj'alahuma al-musannaf sawa'un fi taqsir al-qira'a, hakaza nasu alaihi Ibn Habib. To mala ya ce mai wallafa ya sanya su daidai, wato ta wajen takaitawa a cikin karatun, wato sallolin guda biyu kenan, da magariba din da la'asar da kuma magariba. Kamar yadda nassi ya zo wajen Malam Ibn Habib. To sannan sai ya ce a wata faɗa an ce qira'atul asr, sallah ta la'asar mutawassita kal isha, za ta zama to ita ma tsaka tsakiya ce kamar ta isha ila akhira, isha'i ta ƙarshe. Wa inna ma kata taqsiruha alqira'a maqluban fil asr wal maghrib. To duka dai batu ne na maganar takaita karatun a waɗannan salloli guda biyu. Dalilai da mala ya kawo, ya ce li'anna salatul asri ta'ati waqta shughul, saboda ta sallar la'asar takan zo a lokacin da mutane sun shagala da abubuwa. Ga ɗan kasuwa a sannan yake so ya tattare kama hanyar gida, ma'aikaci a sannan kun ga za a rufe aiki, wanda zai ruga ya tafi domin ya samu ya sallarsa ta magariba a gida. Kun ga duka wannan lokacin ne. To a wannan dalilin sai ya zama na cewar a takaita saboda a sallami jama'a. Wasu salatul maghrib, ya ce ta kuma sallah ta magariba ta ati fi waqti dayiq, takan zo ne a lokaci matsatse kuntatacce. Kun ga gaba ɗaya ma lokacinta ai qadaru ma sallafi, gwargwadon abin da aka sallata a ciki, to shine lokacin ta ita. Mun yi wannan bayanin, mala ya kawo mana a cikin wato lokutai na sallah. Da haka lokacin ta ba shi da yawa, lokacin ta matsatsi ne. To tunda lokacin ta matsatsi ne, to ba a san a tsawaita a daɗe karatun. Don haka ya ce sai ta yi munasaba da waɗannan a wajen taqsirul qira'a, wajen taƙaita wannan karatu. To mustahabbi na gaba ya ce wata wasu da hafil isha, za a tsakaita ta a cikin, za a tsakaita karatun a cikin sallah ta isha'i. Mala ya ce yuridu, ana nufin annal qira'ata fil isha, karatu a cikin sallar isha yustahabbu an takuna mutawassita, ya zamana cewar an same shi daidai da daidai, ai ma baina tuli wal qisar, wato tsakanin tsawaitawa da kuma takaitawa, tsaka tsakiya. Tsaka tsakiya. To wannan abun soyuwa ne a cikin sallah ta isha'i, li'annaha kasiratul raka'at, ce domin tana da yawan raka'o'i, wa ta'ti fi waqtin nawm, kuma tana zuwa a lokacin bacci ne. Dan haka sai ya dace da ya zamana cewa an takuna qira'atuha mutawassita, karatunta ya zamanto daidai da daidai, wato bai tsawo ba bai kuma gajartu ba. To a ƙarshe sai malam ya tambihi, ya yi faɗakarwa, ya ja hankali, ya ce wanda duk yake yin limanci to zai yi la'akari da waɗannan masu bin sa a baya, kamar mara lafiya, kamar mai nisan shekaru, dattijai tsofaffi, da ma'abota buƙata, da uwar yara ƙanana wadda ta goyo ɗanta saboda haka ya dame ta da kuka. Fa innahu yukhaffifu alqira'ata hina idhin. Mala ya ce to a wannan lokacin a takaita wannan karatun. Da haka za a yi la'akari, kada dan an ce a yi sallar asuba a tsawaita, mutum ya ɗauko Bakara misali ya ce sai ya dire, ko ya ɗauko Ali Imran ya ce sai ya dire misali. To kun ga ai za a jiƙa mutane aiki. Wallahi yanzu yanda masu ciwon kafan nan aka yawaita ko wani kuma na Allah Allah ma zai je ɗauki wayarsa ya fara hawa, sai ya ga duk ka cinye masa lokaci. Tuntuni kun ga shi ma sai ya sallame, kamar yadda waccan kissa ta Mu'azu da wancan matashin abin da ya faru, ya sallame sallarsa kawai je ta da sallarsa shi ma sabuwa. Suka ce a to sun samu munafiki kuwa. Mun ga har magana ta gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ni ya ji bahasi, Mu'azu ya yi bayani, shi ma yaro ya yi bayani. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware matsalar, ya gaya Mu'azu ya ce duk lokacin da ka zo ke sallah da mutane ka sauƙaƙa musu, saboda akwai waɗannan jerin mutanen da aka faɗa masu larura, mara lafiya, mai girman shekaru, wanda yake da wata buƙata tasa, da kuma kamar uwar yara ɗin nan, to dukansu ya kamata a ce an sallame su, kowa ya kama gabansa. To sai mustahabi na gaba ya ce wa ƙauna suratul ula qabla thaniya, ya zama na cewa sura ta gaba, sura farko kafin ta biyu. Abin nufi a nan in ji malam, yana daga cikin mustahabban sallah ya zama na cewar wato raka'a ta farko qabla thaniya ala tartibil mushaf, a bisa jerin yadda alqur'ani ya taho. Shine kamar yadda na ba misali a wancan a cikin karatunmu na matani da muka yi, za ka ɗauki suratul a'la kafin suratul ghashiya. Kun ga wannan ce ta zo farko, sannan sai wannan. Wannan ya fi hikima, ya fi basira, ya fi tsari, kuma ya fi kyau. To haka ake yi. Kar ka ɗauko ƙasa sannan kuma ka koma ƙasa, a sama. Ka yi sama sannan kuma sai ka dawo sai a yi me, sai a yi ƙasa. To haka ya kamata. Eh, ba tashi wannan jerawar mustahabbi ne yin wannan ɗin ya zama na cewar an ɗauka. Haka magabata ya kasance suna aikatawa kuma haka suke yi. Sannan ya ce wa atwalu minha, da kuma mafi tsawo daga gare ta. Ai abin da ake so an takuna suratul ula atwal, ya zama na cewa surar farko da zaka karanta ita tafi tsawo, kar ya zama na ta farko a ce ita ce yar kaɗan min thaniya daga ta biyu. Li takuna raka'atul ula atwal min thaniya, ya zama na cewa raka'ar farko tafi tsawaita daga ainihin wato ta biyu. Haka ya kamata. Sannan fada'il na gaba, mustahabbi na gaba, wal hay'atul ma'luma, da siffa sananniya da ake yi fi ruku'i wal julus, a cikin ruku'u da kuma zama da ake yi. Siffa ta ce yadda aka nuna idan za ka yi ruku'u sunkuyar da bayanka, kar ka yi doro kuma kar ka yi ɗungushi a ciki. Irin waɗanda za ka ga sun ɗan durƙusa kaɗan sun kai wato hannayensu kan gwiwa kaɗan. A'a, ka miƙe ya zama na cewar gaba ɗaya da bayanka da wuyanka da kanka sun saitu. Kai ma sun saitu za ka ji da kanka. Idan ko baka yi yadda ya kamata ba, kai ma za ka fahimta. Da haka ka yi shi da kyau sosai yadda ya kamata. Idan ka miƙar da shi to ka yi siffar da ake buƙata. Sannan gwiwoyin hannayenka ka ɗora su akan gwiwoyi, da haka kuma buɗa su za ka yi, ba za ka danƙe wato ka june su ba, a'a sai a buɗa su. Ka kama gwiwoyi, sannan kuma kana namiji ka ɗan buɗe hannun kaɗan haka, ɗan kaɗan, ba wani mai yawa ba. To sai zama na cewar an yi kuma kowace gaba ta koma wurinta da aka motsa ta. To sai zama na cewar ta je ta koma wurinta. To wannan kun ga mutum ya yi ruku'u a cikin hayyacin ko siffar da ya kamata a ce ruku'u ya zauna. To haka a cikin abin nan a zama, idan aka zo zama shi ma yadda aka nuna a zauna, tare da cewa a malikiya yanda za ka yi zama na ƙarshe shine a tura ƙafar hagu a wargaje ta, a zaunar da mazaunai ƙasa, a kafe ƙafar dama, a tankware yatsun nan har da shi wannan babban na yatsa su kalli gabas. To haka ake buƙata. To wannan shine kamar yadda ya zo a malikiya. To idan aka zauna da haka shi ma kun ga zama ne wanda yake cikin tsarin siffar yanda zaman yake a cikin wato sallah. To ma'ana abin da malai yake so ya nuna mana, mustahabbi ne dai siffa sananniya wadda kun ga aka karantar ake yin ta a cikin sallah. Saboda wani zaka ga ya zo sai ya shimfiɗa kafar wannan tafin hagu kuma ya ɗora Ta dama sai ya ɗora mazaunansa a kai ya zauna. Wannan kuskure ne, sai dai yin akwai larura. Idan da larura, saboda wani in yi asalin irin zaman da ake so a zai ji kafarsa kamar ta kare, ba zai iya ba, ba zai iya ba. To kun ga wannan addini ku sauƙi ne da shi. Don haka ba kallafa mutum dole sai ya yi wancan ɗin ba. Larura ta janyo, saboda haka ya yi daidai yadda ya san in ya yi to zai zauna lafiya. Haka in ma ruku'un ne, in akwai larurar da ta janyo ba zai yi cikin wannan siffar da ake buƙata ba, to babu komai. Wallahu ta'ala alam. Sannan sai alqunut. Ya ce alqunutu sirran, sai yin alqunut a sirrance. Wannan ma yana daga cikin wato fada'il, wato abin nan mustahabbai na sallah. Mala ya ce kafin ya kai ga yin sujjada, fala yasjudu lahu man taraka wa to wannan wani hukuncin ne na daban da ya kawo. Yin alqunut a sirrance, ana yin alqunut, wannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin sallar sai alqunut, a witri ana yin alqunut, kuma tana kamawa cikin kowace sallah ma larurar da za ta janyo a kowace sallah ai alqunut, ba ma ta asuba kaɗai ba. Amma tsarin mazhaba ta Malikiya, a sallar asuba raka'a ta ƙarshe idan kai ruku'u kafin kai sujjada, tare da cewa kuma ya kawo ana iya yi bayan karatu kai sai a yi bayan an gama karatun raka'a ta biyu kafin ruku'u. A wani abun kuma na daban, idan an ɗago daga ruku'u to sai a yi. To wannan duk ya halatta, babu komai. To amma za a yi ne sirran, a sirrance, kamar yadda malam ya kawo. To wannan mustahabbi ne a yi shi a sirrance ɗin. To sannan sai ya ce ƙablar ruku, ya ce gabanin ruku'in nan yi mustahabbi ne. Wanda sai ya ce yuridu huwa al-afdalu indana, wannan ma mu shine yafi a wajen. To haka, to kuma tun da kamar yadda ne bayani ya halatta, saboda haka wa qila ba'da rafa'i min ar-ruku'i, ana yi a bayan an dago da ruku'i, kamar zakarul musannaf, kamar yadda shi mai wallafa ya ambata a baya. To haka ba da suratu fi thaniyati subhi, da kuma yi bayan karatun sura ta biyu a sallar asubahi. Wannan duk dai batu ne na maganar yin wannan alqunut yanda za a yi, kuma za a yi ne, ya ce wa qunutu sirran, wannan alqunut ya zama na cewar a ɓoye, bi subhi faqat, a sallah ta asuba ita kadai. Ita kadai malai abun, domin sai da ya kara ce annahu la yaqnut fil witri wa huwa al mashhur. A sallar witri ya ce ba a yin alqunut, ce wannan shine ya shahara, wallahu a'lam. Wa qawluhu, da kuma fadarsa, yajuzu ba'da ruku, ana yin ta bayan wannan ruku'i, ay ba'da rafa'i min ar-ruku'i, bayan dago daga ruku'i. Waqtarahu Ibn Habib, Ibn Habib abin da ya zaba kenan, wa zahirar risala, wannan ita ce ya ce zahirin saƙon yanda yake. To Allah da ya samu dace. Abubuwa ne na malamai, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Dan haka kuma wannan ne yake daɗa wayarwa da mutane kai, domin shi ilimi shi yake warware maka matsala, ya fitar da kai daga ƙauye ya kawo ka birni, ya fitar da kai daga duhu ya kawo ka cikin haske. To sai ka fahimci yanda karatu yake, ba za ka je kana rigima da mutane ba. Yanzu da yawa yawa abin da ake samu kenan, kawai mutum ko ya gini shi ma sai ya ginu akan ibadarsa tamkar ta al'ada. In wani yayi wani abu, tunda shi bai je karatu ba, bai je makaranta ba, bai san wannan abin halaccinsa ko rashin halaccinsa ba, to sai ya zo sai ya ta rigima da mutane, ai na gama an yi kaza. To makaranta za ka je, idan ka gani din kuma ba rigima za ka yi ba, kuma kar ka ce wani bai iya ba ko wani yana yin ba daidai ba, ka tafi ka yi tambaya. To nan sai a warware maka matsala. Idan abin da yake yi daidai ne za ka sani, idan abin da yake yin nan ba daidai ba ne, shikenan kaga to daga nan sai kuma a zo sai a gyara masa. Amma kar ka shiga gyara bayan alhali kai ma kamata ya ma gyara. Allah kyauta. To sai mala ya dora daga ba ya ce wa ƙauna tashahhud Thani atwal min al-ula, Da kasancewar tahiya ta biyu ta zamanto ita ce mafi tsayi daga ta farko. Tana bambanta. Wannan ta farko tahiya aka ce kadai kai ka tashi. Wannan ta biyu kuma in kai tahiya akwai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ko bugu da ƙari akwai addu'o'i da ake so ka yi a raka'a ta ƙarshe, zaman ƙarshe da za ka yi. To kar ka ya zama na cewar, saboda malamai abin da ma suke fayyacewa, wannan addu'o'in da za ka yi su kafin ka yi sallama sun ɗara abubuwan da za ka yi na bayan ka fita daga sallah. Wannan ka fita daga sallah, wannan ku kana cikin sallah, kana cikin munajati. Don haka wannan ta'awizat, akwai wannan neman tsari da za ka yi saboda ka nemi tsarin Ubangiji daga dujal ne, daga kabari, daga jahannama, fitintunun rayuwa ga sunan ko muna ta ganin su. To kullum a cikin sallar ka ka zo tahiya ta ƙarshe, in dai ta sallar farilla ce, to kafin ka sallame to sai ka biyo da waɗannan addu'o'i. Kana da dama ka ƙara da wasu addu'o'in ma na rayuwa, na neman alkhairi, duk za ka iya yi a cikinsu. Eh, kuma ka gan Allah yadda duk karɓaɓɓu ne idan ka tunkuɗa su, da haka za su tafi. To shi yasa sai aka ce a bambanta wannan yahu wannan tsayi. Shi yasa mala ya ce wa sunnatu fi tashahhud al-ula at-taqsir. A sunna a tahiyya ta farko to a gajarta. Walizalika ce dan wannan kana du'a fihi makruhan. Yin addu'a cike ce makaruhi ne. Kun ga a ta farko ba za a yi ba, amma ta biyu kowa ma zai fahimta cewar a ta farko ai ta fi ta biyu. Tare da cewar mun yi bayani a baya, akwai ɓangarorin da suka tafi akan cewa tahiyyar farko ita ma sai an mata salati ga Annabi, ana mata abin nan, an gane? Eh, duk da kwanan nan na ga abu yana ta yawo, ana ta hayaniya tsakanin juna, ana ta maganar ai salatul Ibrahimiyya ko kuma wani salatin daban, kaza da kaza. Wannan karafkiya duk abin nan gashi a rubuce, Allah riga warware mana. Idan mun zo duk ba hayaniya ce za ta zo ta nusar da yanda wai za ku warware matsala ba. Ai fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasul. Ka ja na ja, kawai mai da lamarin nan wajen Allah da manzansa. Me hujja? Me Alqur'ani ya ce? Ma faratna fil kitabi min shay. Babu wani abin da Allah bai kawo mana shi ba, komai da muka sani. Sannan abin da Allah ya ce da ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da manzo zo muku da shi ku riƙa, abin da ya hana ku ku bari. Da haka kullum magana Annabi sallallahu alaihi wasallam takan zama to gaba da kowace irin magana. Eh, mu daina janyo wa kanmu abin da duniya za ta yi ta kallon mu akan kamar akwai rashin wayewa a cikin lamuranmu. Allah ta'ala ya datar da mu. To sai mala ya ce aljulus wa tashahhud, sai kuma zama da kuma tahiyar. Wannan dai yana daga cikin mustahabbi mutalazimani, waɗannan masu lizamtar junansu ne dukkaninsu guda biyu a tare, tunda ba za ka ce ka yi tahiya ba tare da ka zauna ba, sai ka zauna sannan kuma ka yi tahiya. Eh, zama za ka yi sannan ka yi tahiya. Sannan wata ya mini bisalami, da damanta yin sallama. Idan ka ce assalamu alaikum rahmatullah, ka juya ɓangaren ka na dama. Wannan ma malam ya mana bayani cewa mustahabbi ne shi kansa a wajen yin wannan. Eh, duk da akwai maganganu, shin liman shi da yake gaba ya yi sallama, kun ga zai sallama, kun ga zai jiyo ɓangaren sa na dama. Tare da dama mun kawo wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, yin dama da yin hagu. To wannan kuma da ya zo a mazhaba, a yi dama a yi wa liman, idan kuma kai a matsayinka na mamu akwai wani a gefenka na hagu, shi ma kai masa sallama. Kun ga sallama uku, kun ga babu wata rigima kenan, karatu ne ya nuna maka. To haka idan ya zama na kuma babu kowa a wajen, ko kuma a gaban ka kai kaɗai kake sallah, to yanzu za ka yi wata gaba, kun ga illa iyaka za ka yi shi ma'ana ɓangaren dama kenan, kamar yadda malai ya bayani. To abu na ƙarshe ya ce wata harikun sababa fi tashahhud, sai motsa ɗan yatsa a cikin tahiya. Idan mutum ya zo yana tahiya, to wannan ɗan yatsan nasa na dama to zai dinga karkaɗa shi. Da mala ya ce za a dinga yin shi ne dama da hagu, ma'ana ka bugi ɓangaren kudu kuma ka bugi ɓangaren arewa, haka za a dinga yi ana karkaɗawa.
Akwai wasu malaman da sun tafi akan cewar za a kifa, saboda haka a dinga mummotsa shi. Da kuma nune wanda kawai nunawa za ka yi cak, wanda wannan kalma ce ta tauhidi da yake nuna maka akan cewa kaɗaitakar Ubangiji. Waccan kuma wata guduma ce ko kuma kana ƙwalar shaiɗan, kuma yana jin zafi fiye da a ce guduma kake ɗauka kake maka masa. Wato zafi yake ji, abin babu sassauci a ciki. To waɗannan su ne abin da ya shafi waɗannan mustahabbai na sallah gwargwado yadda hali ya ba mu. Kuma insha Allah ta'ala mun zo ƙarshe abin da za mu faɗawa abubuwan da aka karhanta, wato na daga cikin abin da ya shafi sallah insha Allah. To wannan kuma sai Allah kai mako mai zuwa, lokaci ya riga ya cin mana, nan za mu kwana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.